Aka kashe. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan yammaci na yau Litinin, wanda ya dace da 23 ga watan Jumada Athani, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1441, wanda ya daidai da 17 ga watan biyu miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam shekara ta 2020, don ci gaba da darasin tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan majalisi mai albarka. Idan ba a manta ba, darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 59 a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nur. Wa iza balagal atfalu minkum al-huluma falyasta'dhinu kama sta'zana alladhina min qablihim kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi wallahu alimun hakim. Za mu tashi aya ta 60 da izinin Allah ta'ala. Allah kai mana jagora, ka fahimtar da mu abin da yake daidai. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم.
Ubangiji Allah ce wal qawa'idu minan nisa'i. Amma al qawa'idu minan nisa'i allati la yarjuna nikahan, waɗannan waɗanda ba su da buƙatar aure, ba su san auren saboda baya cikin tsarin buƙatar su. Falaisa alaihinna junahun, babu laifi a kansu an yada'na thiyabahunna, su tuɓe hijabinsu, ghaira mutabarrijatin bizina, ba suna masu bayyanar da ado ba. Su ɗin ma wa an yasta'fifna, da za su kame su bar hijabansu a jikinsu ko mayafansu a jikinsu ba tare sun cire ba, khairul lahunna, da wannan ɗin ya fi alkhairi a gare su. Wallahu alimu, wallahu sami'un alim. Ubangiji ta'ala sami'un mai ji ne ga dukkanin zancen mai zance, alimun masani ne da aikin dukkanin mai aiki. A mu kallo nan ayar, menene alqawaid? Su wane ne alqawaid? Alqawaid dai jam'u ne na qa'ida ko qa'ada, qa'ada ba qa'ida ba, qa'ada. Alqawaid min nisa'i allati qa'adna anil waladi, matan da suka zauna ba maganan haihuwa a tare da su, min alkibir, saboda sun girma, sun girma su ba maganan haihuwa tare da su. Fala yahidna wala yalidna, ba su haila ba su haihuwa. Kamar yadda wancan ayat ta ce wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur. Allai ya isna su ne matan da shekaru sun yi nisa, ita ba magana haila ake ba, don haka ba magana haihuwa a tare da ita, ba ta da wani buƙata ko sha'awa dangane da wani ɗa namiji. Su ne nan Ubangiji ya haɗa su alqawa'idu minan nisa'i. Wannan Arrazi a cikin Muktar Sihah Yace alqa'idu minan nisa'i sune allati qa'adna anil waladi wal haidi, su ne waɗanda suka zauna, wato suka yanke, ba su da alaƙa da jini, ba su da alaƙa da haihuwa, mana ba su jini, ba su haihuwa. Haka Sa'id ibn Jubair ya faɗa, haka Mujahid, haka Qatada, duk haka suka faɗa. Domin maganar Qatada da Sa'id ibn Jubair suna cewa hunnan lawati in qata'a an hunnal haid, su ne matan da haila ta yanke musu, ba su haila, waye isna min alwaladi, kuma suka ɗebe tsammani daga samun haihuwa. Duk in mun gama wannan, mun je mun dawo, mun fahimci alqawaidu minan nisa'i su ne matan da sun tsufa ko shekarun sun tafi, ba su haihuwa, ba su haila. Mun fahimta da kyau? To waɗannan su ne alqawaidu min nisa'i. To menene ake ce akan su? Wal qawaid min allati la yarjuna nikahan, wanda allati la yarjuna nikahan, ba wai ba su sha'awar aure, a la yaridna nikahan, ko ba su buƙatar auren. Irin abin nan da mace in ta tsufa ta riƙa cewa yanzu ita me za ta yi da aure? Wata ta ganin dai Allah mun tuba, sai dai idan a samu lada. Amma wai ta ce za ta sauke wani nauyi na aure ko dan haihuwa ko da wani abu, ba ruwanta da shi. Mun fahimta? Shine ma'anan allati la yarjuna nikahan, ma'ana la yaridnahu, ba su buƙatar auren, domin ba su da wani abu da za su iya haɓakawa a cikin aure. Wataƙila in za su yi wani abu bai wuce ba a ba miji ruwa a buta ya yi alwala a samu lada, inda hali wata ran a iya dafa masa abinci, wata ran ya dahu, wata ran bai dahu ba, shekaru sun tafi. Wata ran ya sha wuta har sai ya ji ba daɗi, shi kan shi abincin, ba wai mijin ba. Ina fatan fahimta. Allati la yarjuna nikahan kenan. To irin waɗannan su ne Allah ce falaisa alaihinna junahun an yada'na thiyabahunna, babu laifi akan su ɗebe siyabin su. Me siyab? Nan ba tufafi ake nufi ba, dan tufafi ai suna ya tara. Hula ma siyab ce, hula tufafi ce, ko ba tufafi ce? Siyab ce. Gele siyab ne in har zai iya ɗaukar sunan gele, tunda gele suna ya tara shi ma. Akwai je kikin gani ko ba? Akwai na barki da Allah sai an je lahira. Da irin yare da zaka da gelen da bai fi tafin hannu ba tara ta ya a waya, ai je kikin gani kenan, kamar iyaye zama da baki je kikin gani. Ina fatan fahimta. Su kuma irin wa'annan masu wannan gelen su ne suke wa hijabi sharri, a tsokani shari'a, haf sunna, filis kolmi, wai ta sunan hijabai ne. Ina fatan fahimta. To su waɗannan da aka ce falaisa alaihinna junahun an yada'na thiyabahunna, daga Abdullahi dan Mas'ud caye ai thiyab din da ake nufi shine aljilbabu aw ridai. Babu laifi a cikin gida su cire hijabin su ko mayafi wanda suka dora. Mun fahimta? Jilbab shine hijabi ko mayafi da suka dora, babu laifi su cire. Mun fahimta? Kenan a nan duk matar da ba ta da buƙatar aure, ba su da tunanin aure, shekarun sun tafi, babu wata sha'awa tare da su, babu laifi a cikin gida in ta tuɓe mi hijabi ko in ta tuɓe mayafi, babu laifi a kanta ko? In ta yi wannan ta saba ma Allah. Ɗanta ya zo ya wuce, sirikinta ya zo ya wuce, ƙananta ya zo ya wuce, baƙo ma da ya shigo gari yau ya zo ya wuce, ina ruwanta da shi? Ita ba ta da alaƙa da kai, ba ta da abin da za ta gani a wajenka ka burge ta, ba ta da wani abu, kai ba ka da komai. Su waɗannan su ne Allah ce falaisa alaihinna junahun an yada'na thiyabahunna. Akwai riwaya cikin sunan na Imam Abu Dawud da sanadin da yake Hasan daga Abdullahi dan Abbas da ya ce da Allah ya ce wa qul lil mu'minati yaghduna min absarihinna, ya ce to sai aka yi istisna'in waɗannan wal qawaid min nisa'i allati la yarjuna nikahan. Mun fahimta? Su an yi istisna'in domin can ƙarshen Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna abin da ake so su yi ko? To a nan da yake nan aya ta ba su dama, tunda ya ce falaisa alaihinna junahun an yada'na siyabahunna, babu laifi kada ku ce su cire tufafi. A cire tufafi kuma ai babu inda yake halatta ga dukkanin wata mace cire tufafi a tsakar gida, babu, ko ya ta tsufa. Amma su cire hijabi, su ɗin ma ba ku ji ghaira mutabarrijatin bizina, ba suna tabarruji ba. Me ma'anan tabarruj? At-tabarruju huwa izharul mar'ati min mahasiniha, shine tabarruj. Izharul mar'ati min mahasiniha, mace ta bayyana da kyau jikinta.
Wanda shine malaman suke ƙara cewa ma yanbaghi laha an tasturahu, abin da yake ake son a shari'a ta suturce shi, to kuma ta bayyana shine tabarruji. Ina fatan kuna fahimta. Kenan tabarruji hata irin adan da ta yi bai kamata ta bayyana ba. Bayyana adan menene? Tabarruji ne. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. At-tabarruj shine bayyanar da ado da kyau na jikin ɗiya mace, wannan shine tabarruji. Kenan waɗancan mata su da aka amince musu a cika ce an yarda su sauke hijabinsu ko mayafansu da suka yafe jikinsu saboda sun tsufa, su ɗin ma gaira mutabarrijatin bizina, ba za su yi masu tabarruji ba. Kenan idan duk da irin yadda shekarun da suka tafi da wane ne da wane ne, in ya zama tana da wadatar kyan jiki, ya kamata ta ce tufafinta? Ba za ta yi ba. In ya zama tana da ragowar kwari, kada ce ni yanzu jikoki na 40, ƴaƴa na 80, ba ruwanmu da yawan ƴaƴa, sai mu kalle ki mu gani ke din yake, ko ba haka ba? Akwai da haihuwa takwas mata tsufa, in ka ganta da ita da kakarta dan bambancin kaɗan ne. To kuma sai aka yi rashin sa'a, ƴaƴanta na farkon duk mata ne, yan tana da jikoki wajen bakwai, kuma duka ƴaƴanta takwas a duniya. Wataƙila in a tsakanin za ta tsaya mu ce ke ma sai ki an ya zana sai ba wannan gairu mutabarrijatin bizina. Ina fatan fahimta. Amma duk matar da za ta iya tana da kyan jiki a tare da ita, ko kuwa wadata ta sa tufafin da waɗansu matan in sun gani za ta kai su cikin wani hali, ko ana samun haka, ta sa tufafi saboda tana da wadata, ita kanta za ta cire hijabin ne dan a ga zananta yana da kyau, ga tsada, ga sarƙa mai tsada a wuyanta. Duk wanda ta shigo gidan biki ne ko gidan suna ko gidan mutuwa, ce kai babar suwanci suna jin daɗi a duniya, mu dai mun rako mata. Kin ga zaki sanya cikin hatsari, wannan ai saban Allah ne, domin zaki sanya wata yanzu ta je ko da sata ko da menene sai ta burge, saboda mi ke ma tana ganin shekarun ki sun yi nisa kin yi, ina ga ita take ɗaukar kanta da yar bana bakwai. Ina fatan kun fahimta. Kenan dar'ul mafasid aula min jalbil manafi, wannan ka'ida ce. Toshe ɓanna shi ya fi cancanta saboda wani amfani da za a samu. Ko da Allah ya baki halarci, ya halatta ki yi, amma idan zai kawo ɓanna fa sai a bari. A annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce la tamna'u ima Allahi, kada ku hana mata zuwa masallaci. A yanzu rayuwar yau da a bar su je masallaci sallar azhar da la'asar da magriba da isha'i da su zauna a gida, wanne ya fi cancanta da biyayya ga manzon Allah? Ba gyaran hadisin muke yi ba, ba mun ce abin da annabi, amma ɗaya daga cikin sabon annabi, hatta ummuna Aisha ƙarshen rayuwar take cewa da a ce annabi yana raye yau ya ga yadda mata suke da ya hana su. Mun fahimta? So da haka to a nan alqur'ani ta yi falaisa alaihinna juna, babu laifi. To amma fa in suka bari shi fa alkhairi, domin ga gaba wa an yasta'afifna khairul lahunna, da za su kame su din ma da aka ce su yi, da za su yi su kada su cire hijabin, kada su cire abin nan din tufafi, abin nan siyabi na tufafi ko na mayafi ko na gele ko na zane da suka rufe kai, khairul lahunna, shi fa alkhairi. Jamaluddin al-Qasimi a cikin tafsirinsa Mahasin Ta'wil ya ce wa an yasta'fifna min wada'i siyabihinna, da za su kame daga cire mayafin da jilbabi din, khairul lahunna, shi ya fa alkhairi. Yace li annahu ablaga fil haya'i, domin wani ya fi kai makura wajen kunya. Domin duk yanda mace kai dattijuwa gida ana biki, baki waɗansu daga wuri kaza, waɗansu ba su taɓa ganin ta ba, da su ganta da hijabi, duk irin yanda shekarun da suka tafi, da su ganta ba hijabi wanne yafi? Su ganta da hijabi. Yace shi yafi, kuma shi fi kaiwa makura, shi fi nesantarwa mina tuhuma, daga tuhuma, kamar yadda Jamaluddin al-Qasimi ya faɗa. Kenan ashe duk da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su dama, to da za su bari da yafi. Kenan kamar irshadun ne lil afdali wal aula, ko Allah yana shirye su zuwa ga mi al afdal, abin da yafi abin da aka faɗi, wal aula kuma abin da yafi cancanta. Kenan to nan in ma za mu kalli abin, kenan me ya kamata su yi? Su cire ko kada su cire? Kada su cire, domin cewa an yasta'fifna khairul lahunna. Idan sun cire sun saba ma Allah, amma da su cire da kada su cire wanne ya fi lada? Kada su cire. Wa an yasta'fifna khairul lahunna. To ina ga sauran mata matasa da za a je gidan biki, kowace a ɗauki hijabi aje, bala'in ya kai ma da a riƙa cashewa da rawa.
Waɗansu ma a ƙofar gida, waɗansu akan titi. Wannan wace irin rayuwa muka kai? Dole al'umma muna da buƙatar a yi updating ɗin rayuwarmu har ga Allah. Malamai kaɗai ba su gamsarwa. Malami bai wuce jawo aya bai faɗi, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka in alayka illa al-balagh. Ba bulala, ba zagi, ba cin mutunci. Amma gwamnati da shugabanni suna damar su zane mutum. Marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Bai dai dace ba a gari na musulunci, a ƙasa ta musulunci, a jiha irin ta musulunci, a local government na musulunci, a state na musulunci, a wani ɗan ƙaramar hukuma ta musulunci, a ce a samu mata a tsakiyar titi, matan aure na cashewa da gele ko ba gele, a yi magana a ce biki yake. Haka sunna ta karanta wannan aya ce ma. Duk tsiyarka in ka ce wani hadisi da ifi ko ita ma aya da ifi ya ce ko saƙimi ya ce, ya kamata mutane mu ji tsoron Allah. Shi yasa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashi saukar da hukuncin hijabi, bai ce wa manzon Allah je ka faɗi ba, Allah ne ya faɗi da kansa. Ya ayyuhan nabi, sai da kira shi ya kai annabi. Abinda Bahaushe yake cewa daga na gaba, an fara daga shi karan kansa sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhan nabi, sai aka ce mi daɗin abin da ɗan ɗariƙa da ɗan izala da ɗan shi'a da ɗan wane ne, komai kake dai mutum dai bai wuce bai ce shi mabiyin waye. Shikenan, shikenan. Yanzu ba magana ce ta aƙida ba, ni ina kaza, ni ina kaza, aje kazanka da kazanka, mu zo gashi baban tafiyar, shugaban gaba ɗaya ɗungurungun shugaban duniya na al'umma, na al'umman muminai, banda wanda bai da imani. Ya ayyuhan nabi, ya kai mai girma, kulli azwajika, a fara daga cikin gida, ga yawa matayanka. Yau in ka gaya matayanka, ai ƴaƴanka ba su koya ba, banatika, ga yawa ƴaƴanka. In ka gaya matanka da ƴaƴanka, labari bai zo waje ba. Wa nisa'il mu'minina, ga yawa matan duniya kakaf, me za su yi? Yudnina alaihinna min jalabibihin, su sanya jilbabi tun daga ka har ƙasa. Kaman Allah, kaman mai tambaya tambaya, yau me yasa zalika? Yin haka din addina an yi urafuna, shi yafi kaiwa kusa a gane su, fala yu'zaina, ba za a cutar da su ba. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Kaga Allah cewa annabi ya faɗi, kuma sai da kira mu'minai. Ashe wajen yin hijabi ko wajen kare sutura a wajen ɗiya mace tana da buƙatar wani dan wani aqida banda dan wani aqida. Idan dai har aqidar tauhidi ta damu, ya shafe mu gaba ɗayan mu. To a nan ko wannan matan da Allah ya sauƙi, me ya ce da su? Wa an yasta'fifna khairul lahunna. Kakata da kakarka, kakar shi da kakarta, kakarsu da kakansu, dukkanin ta an yasta'fifna. Matan ba da suka tsufa ba, domin mu ji farko a ce wal qawaidu. Mun kawo dukkanin harkar da za mu bi ta larabci. Al qawaidu jam'u ne na qa'ada, qa'ada, qa'adatun minan nisa'i, su ne wacce ba ta haihuwa, shekarunta sun tafi, ba ma magana jinin al'ada ake yi ba, ba ta da alaka da aure. Dan Allah Tabaraka wa ta'ala ce allati la yarjuna nikahan, ba ma su buƙata auren saboda baya cikin tsarin rayuwarsu. Idan da yanzu za a zo a ce masu sai an yi aure za su yi ga aljanna, to watakila su abin sai dai salaman salama, dole sai an yarjejeniya. To kai haƙuri, za mu yi aure, amma zan daure wallahi da ruwa da komai zan maka, amma wallahi wani al'amari na aure kam inna hahuna qaidun, ai haƙuri, ko ba haka ba? La yarjuna nikah, su ne fa Allah ce fa laysa alai, babu laifi. Amma su kuma da aka yi gaba, kada a kare ayar ka ce yo ai wata ayar ta zo ta ce babu laifi, sai Allah a cikin ayar ɗaya sai ce wa an yasta'fifna khairul lahunna. Ina ga matata, ina ga matarka, ina kanwata, ina kanwarka, ina yarka, ina yata, ina yar uwarka, ina yan uwana, ina dukkanin al'umman mu'minai. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu. Matukar muna son islahi tsakanin wannan shine abin da ya kamata mu ga kowa. Wallahu sami'un alim. Ubangiji ta'ala sami'un ne, ma'ana yasma'u maqalihinna ma'al ajanibi. Allah yana jin maganar da mata suke dangane duk waɗansu sauran mazan duniya. Duk wata mace da abin da ta faɗa da wani, Allah yana ji. Wa ya'lamu maqasidihinna, kuma ya san me suke nufi. Kai magana da ido ko kai magana da hannu ko da baki ko da kunne ko da yatsa, Allah ya san me kace. Ki magana da wane ko ki canza tufafi ko ki kaza, Allah ya san me kike ce. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Ba abin da yake boyuwa a gare shi subhanahu wa ta'ala. Alimun, Allah masani ne dangane da dukkanin wanda ya aikata aikin da ya dan shi. Sai ce
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج إخوانكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم، ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا، فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم، فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
To, wannan ayar ta ɗauki hukunce-hukunce biyu zuwa uku. Na ɗaya, dangane da wanda ba su fita sun je yaƙi ba, waɗansu waɗanda ko da ba su je yaƙi babu laifi a kansu. Na biyu, hukuncin cin abinci a gida, in je gidanka in ci abinci ko ka je gidana ka ci abinci. Na uku, hukuncin sallama a gidana ko a gidanka, kai karan kanka a gidanka ko ni karan kaina a gidana. Shine abin da ayar za ta gaya mana. Ta fara cewa laisa alal a'ma harajun, babu laifi akan makaho idan bai je yaƙi ba. Wala alal a'raji harajun, babu laifi akan gurgu in bai je yaƙi ba. Wala alal maridi harajun, babu laifi akan mara lafiya in bai je yaƙi ba. Suratul Tauba ta zo da irin wannan ko? Laysa ala du'afa'i wala alal marada wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu ila Allahi wa rasuli ma ala al muhsinin min sabil wallahu ghafurur rahim. Kaga can sai da aka tari laysa ala du'afa'i wala ala du'afa'i, ba gurgu ba ya shiga ciki, makaho ya shiga ciki, mai dingishi, mai katangal, mai kafa ɗaya, mai komai ma dai ya shiga ciki ba. Ala du'afa'i wala ala al marada, mai ciwon haƙori ma ya shiga ciki, ya shiga cikin al marada ko bai shiga ba? Wala ala al marada wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajin. Sai da aka haɗe su gaba ɗaya sannan aka kawo harajin, amma a nan sai aka biyo ɗaya bayan ɗaya. Laisa ala al'ama harajin, babu laifi akan makaho in bai fito lokacin da ake, domin Allah ya ce infiru khifafan wa thiqalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Ku fito ko da dukiya ko ba dukiya, kana da ƙarfi ko babu, ko rago ne kai ko ragwanci a garin ku fito, amma jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Yanzu sai aka yi rangwame, laisa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun wala alal maridi haraj. A cikin suratul Fatih ko ita kuma sai aka ce bi wala alal maridi haraj, sai aka ce man yudi Allah wa rasulahu, man yudi Allah wa rasulahu, bayan an ce laisa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun wala alal maridi haraj, wa man yudi Allah wa rasulahu yudkhil jannata min tahtiha an-nahar wa man yatawalla yu'azzibhu azaban alima laqad radiyallahu anil mu'minin. To waɗannan babu laifi a kansu. Sai aka ce kuma wala ala anfusikum, babu laifi a karan kanku an ta'kulu min buyutikum, ku ci abinci a gidanku. Sai ta ci abinci a gidana da wanda laifi, amma dai bayani wataƙila biyo ba, amma in na ci abinci a gidana da man laifi ne. To me ake nufi da wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum? Za mu yi bayani. Aw buyuti abaikum, babu laifi ku ci abinci a gidan iyayenku. Aw buyuti ummahatikum, can abaikum jam'u ne na al'abu. Al'abu shine uba namiji, baba, wan uba, kanan uba, dan uwan uba, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda suke uba ɗaya, ko wanda suke uwa ɗaya, ko wanda suke uba ɗaya uwa kowa da tashi, babu laifi ku ci abinci a gidansu. Aw buyuti ummahatikum, babu laifi ku ci abinci a gidan baba iyayenku mata, iyayenku mata, babarka, yarta, kanwarta, duk da yake wani bayanin zai biyo baya. Aw biyuti ikhwanikum, babu laifi ku ci abinci a gidan ƴan uwanku. Ikhwanikum, ƴan uwanku maza, kananka, wanka, dan uwanka, wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya uwa kowa da tashi. Aw buyuti akhawa, aw buyuti Aw biyuti akhawatikum, babu laifi ku ci abinci a gidan ƴan uwanku mata, yarka, kanwarka, yar uwarka wadda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa kowa da tashi. Aw biyuti a'mamikum, babu laifi ku ci abinci a gidan kannan iyayenku maza. Aw biyuti ammatikum, babu laifi ku ci abinci a gidan ammarku, ƴan uwan babanninku maza, amma su mata. Babanka namiji, ‘yar uwarsa mace, can na farko ɗan uwan babanka namiji, nan na biyu ‘yar uwar babanka mace, babu laifi ka ci abinci a gidanta. Aw biyuti akhawalikum, babu laifi ka ci abinci a gidan khalinka, ɗan uwan babarka namiji. Mun fahimta da kyau? Babu laifi ka ci abinci a gidan khalatikum, khalarka ita ce ‘yar uwar babarka mace. Kaga da ɗan uwan baba namiji, da ɗan uwan baba mace, da ɗan uwan baba namiji, da ɗan uwan baba mace, duk babu laifi ku ci abinci a gidansu. Aw ma malaktum mafatihahu, babu laifi ku ci abinci a gonar wanda ya baka makullin gonar kai kake kula da ita, ko wanda ya baka makullin suto na sai da abinci kai kake kula da shi, ko wanda ya baka makullin garka kai kake kula da noman gyaran gonar. Makullin da ya kai kadai ka mallaka banda gonar, makullin kadai ka mallaka banda shagon, makullin kadai ka mallaka banda kayan ciki, kayan nashi ne, babu laifi. Yunwa za ta kashe ka, kana sai da abinci a shagon mutum sai ka ɗauko ɗan garin kwaki ka jika da ruwa ka sha ko da suga, ko ba haka ba? Amma a ce kullum sai ka ci tsire da kwai, dan uwa, anya an yi adalci? Wataƙila dai bayani ya zo na gaba. Aw sadiqikum, babu laifi ka ci abinci a gidan abokinka. Wato abuta ba karamar daraja gare ta ba. Ka duba fa, yan uwa na jini ake sakowa, amma ba a rufe ba sai da aka shigo da aboki. Laisa alaikum junahun, haka dai babu laifi a kanku an ta'kulu jami'an, a haɗu gaba ɗaya gida a ci abinci, au ashtata, ko kowa ya ci shi kaɗai. Bahaushe ya ce ka ci kai kaɗai bine bine. Akwai wata Bahausa da Bahaushe yake yi a shi cewa wai wanda ya ci shi kaɗai shi kaɗai zai mutu. To in mutu burka wa burka za mutu. Laisa alaikum junahun, babu laifi akan ku an takulu jami'an, ku ci abinci gaba ɗayan ku, au ashtata, ko kowa ya ci nashi. Fa idza dakhaltum buyutan, yayin da kuka za ku shigo gida, domin dakhala fi'ili ne madi, to kaga dakhaltum buyutan, yayin da za ku shigo gida, ba sai kun shigo ba, domin idan ya zama ko ce in kun shigo gida, ka bayan ka shigo ka zauna kenan. A'a, da zarar ka zo ƙofa, in jama'a ne, da zarar ka zo inda suke, fasallimu ala anfusikum, in kun shigo gidan ku yi wa kanku sallama. Wannan sallamar tahiyyatan min indillahi, gaisuwa ce ta musamman daga Allah, mubarakatan, mai cike da albarka, ba mai tsarki. Kazalika, kamar haka ne, yubayyinu Allahu lakum al-ayat, Allah yake bayyana muku ayoyi, la'allakum taqilun, dan ku zama masu hankali. Kai, hankali da daraja yake. Allah ka raba mu da rashin hankali. Ya Allah ka ƙara mana hankali da fahimta. Wato hankali kaɗai yana shiga aljanna ta sanadiyarsa ba. Domin waɗannan hukunce-hukuncen da aka faɗa, sai aka yi dan mu yi hankali ko? Ya nuna hankalin yana da amfani ko bai da amfani? Mu ɗauki farkon suratu al-Yusufa. Tilka ayatul kitabil mubin, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum. Qur'anin ma da ya zo da arabi dan ta'aqilu, dan ku hankalta. Ɗauki ƙarshen suratul an'ami, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku, da aka gama sai aka ce zalikum wasaqum bihi la'allakum taqilun. Wato hankali yana daraja. Ɗauki tsakiyar suratul baqara, aka faɗi waɗansu muhimman al'amura na halitta Allah. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli daba wa tasrifir riyahi was sahabi al-musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi la'ayatin liqaumin yaqilun. Hankali ba ƙaramin abu ne ba fa. In mutum ya rasa hankali, shi yasa shari'a ce ko sallah ma ba ce yi ba. In mutum ya rasa hankali, ba sallah, ba abin nan. Rufi alqalamu an thalath, an ɗauke mutum uku alƙalami. Daga cikin su akwai wa? Almajnun, mahaukaci, mara hankali. Hankali ba karamar daraja ba ce ba. Ya Allah ka ƙara arzuta mu da hankali. Allah ka sa hankalin ya zama mana mai amfani duniyar lahira. Duk da lokacin ku ya tafi, ku bani dama mu bi wannan ayar a natse, ko da dai ba mu tsawaita bayani ba. Mun ce an fara da hukuncin mu na farko dai, hukuncin waɗanda ba su fita su yaƙi ba ko?
To daga inda za mu ɗauka na biyu, wala ala anfusikum, babu laifi a kanku. Me ake nufi a nan? Ma'ana waɗansu malaman suka ce da Allah ya ce wala ala anfusikum, ana nufin masu rauni waɗanda kuke ciyar da su a gidanku. Mun fahimta da kyau? Su ake nufi da wala ala anfusikum. Waɗansu suka ce a'a, wala ala zahibina ila buyutil aqaribi. Ai da aka ce anfusikum ana nufin danginku da yan uwa wanda za su tafi gidan yan uwa su ci abinci. Mun fahimta? Waɗansu suka ce a'a, wala alal asdiqai. To ai kuma maimaici ne tunda a gaba an faɗe su. Waɗansu suka ce wala ala, akwai wata magana ta Farra'i, yayi wata magana Farra mai kyau da ya ce wala ala anfusikum, ya ce ai biyuti azwajikum. Wannan magana ta Farra'i tana da kyau. Ce ai gidan matarka, mutum nawa ne matar shi ce take da gidan ba shi ba, ko ba haka ba? Domin ita ta sayi gida ta aure ka. Ana yin haka ba ai ba Indiya ba, a Najeriya. Ita ta sayi gida kuma Allah ya jarabce tana son ka kuma kuka yi aure. Akwai wanda ma sadaki ma ita baka kuma ka tare a gidanta. Wala ala anfusikum, Farra'i ya ce wala ala baiti azwajikum, gidan matanku zai shiga. A nawa nawa ne mutumin da za ku yi auren kuna zaune a gidan haya, matarka Allah ya mata buɗi ta sayi gida, sai ka ce baka binta? A taurin kai, wannan girman kai ne, rawanin tsiya. Mun fahimta? Ko domin ko a gidanka take, ai sunan gidan nata. Idan ka sake da mai Allah ya ce wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna. Me yasa ba ce min biyutikum, kada ku fita da su da gidanku, sai aka ce la tukhrijuna min biyutihinna, kada ku fita da su daga gidansu. Ni dai na saki ba na ja matata, gidanmu nata ne. A wala gidanmu nata ne, gidanmu ni da ita da yaranmu nata ne. Kowannen mu nan in tsautsayi ya sa ta kulle ƙofa, dole za ka yi waya, ka yi waya ta ki ɗauka, ƙarshe ka zauna, dole ka fara tilawa a ƙofar gida da istighfari, salatu manzo Allah, ya Allah ka taimake ni akan ta. In ko ba haka ba sai dai ka haura ta ina ta katanga, in gidanka dai an rufe ba. Kuma in ka haura daga nan gaba, in dai tsautsayi ya sa kai ne da laifi, in ka baka bala'i, dole ka riƙa ya za ki bin haka, bai kunya ta ne a gari. In kuma ka cika bai haƙuri kai ga daki ka kulle, salama salama, in Allah ya kai mu da asuba gari ya waye an dan gyara. Haka Farra'i sai gidan matanku ko gidan iyalinku, ya ce adafahu ilaihim, Allah ya jingina gidan ne zuwa gare su. Yace li anna baital mar'ati ka baitil zawji, domin gidan mace kaman gidan a duk mutumin da wai da Allah in zaka gidan matarka ta kake zani gidan matata, ya kai ga mutane za mu tafi gida. Kuma in zaka ba da sako gidanta kake sako gidanka? A'a, je ka gidana. Da Allah a cikin gidajen naka wanne na gabas ko na yamma? To kuma na yamman shine inda take, sai ka ce a'a na yamman dai. Da Allah zai ce ba gidanka ba ne, matarka ce. Bana tsammanin kamar kun fahimce ni. Wanda bai yarda ba ya je gida ya gane kuransa. Ba ka yarda ba da gidanta ne? Ni wallahi na yarda, wallahi na yarda gidanta ne. Ah wai Alqur'ani bai ce wata kula harabakum la tukhrijuhunna? Ya Allah zai ce gidan da kai kace ba nata ba? Kuma bari muku misali. Honorable Excellency, akramakallahu, anakallahu, afakallahu, ayyadakallahu, da dan barema da dan korago da dan acaba da dan keke nafen da direban kashi ma, in aka zo gidanka tsautsayi yasa kayi baki daga Kano, kai dan Katsina ne, matar ba ta nan, ya same ka a ƙofar gida, dan Allah ya kake cewa? Da Allah ai haƙuri, wallahi mai gidan ce batta nan. Kai ka faɗi ko ni na faɗi? Kowane mai gida ba haka yake faɗi. Kuma mu kaddara kana zaune a ƙofar gidanka ga ɗirke rawani, sai tsotsayi ya sa waɗansu mata mota guda suka zo su yi gidan, amma ba su san ka ba. Kai kuma matarka ta yi tafiya ba kowa, dan Allah ne zaka ce musu? Bayan Allah ina za ku je? A nan gidan za mu shiga wajen wance, wallahi mai gidan ce batta na. Kai da kanka wannan ba abun ba, Allah da kansa ya faɗi, ba mu isa mun musanta shi mishi ba. Kuma nan zaka aiki yaro, idan Allah ya sa akwai mata a gidan da yawa, zaka ce ka je ka ce mai gidan, mai gidan, sai ka tambaya wace ce mai gidan, ko ba haka ba za ka yi ka ce a mata kaza ko ta baka kaza in ji wani.
Wallahi ni dai na sallama, wanda bai sallama bai je can, dare ne ke tahowa, ka je ta maka hukunci duk da ta maka wanda ya dace da kai, amma gidanta ne. Wallahi wanda magana ta farra ita da kyau, ko ba haka ba? Da haka shi ya ce wala ala anfusikum an takulu min buyutikum, da Allah ya ce ko ku kanku babu laifi ku ci a gidanku, ya ce gidan matarka, ya ce domin gidan matarka gidanka ne. Amma Ibnu Qutayba shi caye da Allah ya ce wala ala anfusikum an takulu min buyutikum, ana nufin gidan ƴaƴanka. Yace domin gidan ɗanka shi ma gidanka ne, ko ba haka ba? Dukkanin maganganun nan bacin karo. Tafarra'i ta samu wurin zama daren daƙam. Ya shi Qutayba caye fa nusiba biyutil auladi, an jingina gidajen ƴaƴa ne ilal aba'i, zuwa ga iyaye. Menene dalili? Yace li annal walada min kasabil walidi, domin ɗa yana daga cikin aikin uba. Kuma wallahi a nan muna da za mu fa'idantu da wani abu mai kyau. Babana ya mutu masalan, ƙwarai ko daman ya mutu, ba misali ba ne ba, kai a kaddara za ka yi nana, amma ni nawa ya mutu, sai na ɗauki kuɗi ₦1000 nawa, sai na ba da sadaka, na ce Allah ya bashi ladan, zai samu ladan? To sai na yi nafila raka'a 100, 40, 30, 20, na ce Allah ya bashi ladan, zai bashi? Ya kai waɗansu sun ce a aikin jani dan Allah kada kula labu, ba zai bashi lada ba ko? Ga wancan yana jayayya tukuna, kallon nan kuna yin jayayya ko biyu, ka mai da kai can, kai wannan din kun tsinci ka jayayya nan, ni za ku gaya. Na yi nafila raka'a 100, 20, 30, 15, gwargwadon da nake iya, na ce ya Allah ka kai ladan ga mahaifina, Allah zai bashi ladan? Waɗansu ba su yadda ba. Abu na biyu, na je na yi aikin hajji, babana ya mutu, Allah zai bashi ladan? Kaji ba, amma nafila ba su yadda ba, aikin hajji an yadda. Kaga inda za ka gane ka tiku da ƙasa da ka ce Allah ba zai bashi ba. Ka yarda aikin hajji Allah zai bashi ladan, amma nafila ka ce ba zai bashi ba. Da aikin hajji nafila wanne fi wahala? Ya aikin hajji wanne ne sai an sha wahala da kuɗi ake yi? Nafila ko a ɗaki na. To bi taqdir, sai na yi istighfari, na ce Allah ka gafarta mahaifina, zai gafarta masa? Shin bari mu tambaye mu, shi da aikin uba ne? Kwarai kuwa. To wa an laysa lil insani good. Idan da aikin uba ne, me zai hana ina fila Allah ya bashi lada? Sai dai in kai ka hana. Allah bai hana ba, annabi bai hana ba, kai in ka hana sai ka nemo dalili ka tsaya akai. Mun ba ku yadda ba. Idza ma tabna adama in qada amaluhu wa minhum waladin salihin. Idan na yi nafila ba addu'a bace? Awa ga ta wala. Wallahi tallahi duk abin da ka aikata na alkhairi kace Allah ya ba mahaifinka lada, zai bashi, domin kai din aikin mahaifinka ne. Da wa an ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a, sai ka ce wa anna min sa'i abi, ni ina daga cikin aikin babana. Waye biya sadaki? Waye gina gidan? Waye auro ta? Waye ɗauki ɗawainiyar rayuwarka? Waye maka suna? Waye maka kana iya maida masa? Duk wannan ba aiki ba ne ba. Duk Annabi Ibrahim duk da babansa ka ce ya abati lima ta'budu ma la, ya abati kaza kaza, ya ce sa astaghfiru laka rabbi. Baban masu tauhidi kenan, zan roƙa maka gafara, wallahi sai na roƙa. Ya yi riga ya alƙawari bayan da ya iya. Falan ma ta bayyana lahu annahu aduwwun lillahi. To amma ya yi alƙawarin zai ya ce waghfir li abi innahu kana min adh-dhalin, ya roƙi gafara. Allah ce to kada ku dogara da wannan alƙawari yayi. Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu. Allah ya ce to kuma ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru, ba ce lil mu'minina ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ce har da mala'iku ma da suke cewa faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim azab rabbana wa adkhilhum jannati adnin lillati wa'adtahum wa man sala. Kuma ma mu'minan duniya suna cewa rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina. Ya shafi babana da baban ko bai shafe su ba? To wannan addu'a ma kai bar naka ɓata lokaci ka roƙa babanka. Ku yi haƙuri, wannan nukuda tana da muhimmanci ne. Muna samun rudin ƙwaƙwalwa, mu riƙa bin son zuciya, ko mutum ya zo da masha Allah, ni ba malami ba ne ba, mutum ya zo da dan karatun sa bai taka kara ya karya ba, ya dinga rushe karatun malamai yana cewa ai in babanka ya mutu bai yi kaza ba, in kai kaza ba zai akai mishi ba. Shi fa ba shine mai kaiwa ba.
Yanzu wannan nassoshi na kawo na shari'a ko son zuciya? Na faɗi magana wani malami? Daga ayar Qur'ani sai hadisin Annabi. Kuma mafi majoritin abin da na gaya muku hadisin Annabi. Ko mu kaddara ko hadisin nan ɗaya ka riƙe na Annabi, idza mata bunu adama in kada maza, menene amal da Larabci? Aiki. Illa maza, wannan illa din istisna'i ne muttasil ne lil amali ko munqati ne? Muttasil ne. Aikinsa ya yanke sai ta waɗansu ayyuka guda uku. Daga cikin sa aka ce awwaladin salihin, ɗansa aikinsa ne. Ku yi haƙuri, na yi wannan ga yana wallahi don mu samu fa'ida mai kyau. Wannan zai ja mana abubuwa da yawa. Daga ciki zai sa mu gyara tarbiyyar 'ya'yanmu, ba su tarbiyya mai kyau, mazansu da matansu. Dan aba'ukum wa abana'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum. 'Ya'ya da iyaye ba san wa zai fi amfani ba. Tsakanin mace namiji ba san wa zai fi amfanin mu ba. Kana iya haifar 'ya'ya maza 10 su zo lahira da sharrin da mace ɗaya ta maka alkhairin da baka samu a wajen 'ya'ya 10 ba. Ana samu ko ba haka ba? Ashe duk wanda Allah ya baka ya ga shine mafi alkhairi, ko ne ka ba tarbiyya mai kyau. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, wannan kenan ƴaƴanmu mu jawo su a jika, mu nuna musu addini, mu nuna musu muna son su, domin aikin su aikin mu ne. Wataƙila wani ya ce wala taziru waziratun, da Allah bawan Allah, alwizru ake magana, alwizru kuma zunubi ne. Mu ko ba zunubi muka ce, lada muka ce, ko ba haka ba? Da haka wannan aya ta da alaka da wancan? Wannan tana magana akan alwizru, mu ko muna magana akan lada. Mun fahimta da kyau? Abu na uku, wannan zai sa duk lokacin da muke tare da 'ya'yanmu da matanmu za mu tsaya mu ɗabbaka sunnar Manzon Allah a cikin gida, mu nuna musu Allah, mu nuna musu manzon Allah. Wannan zai sa ko bayan mu mutu su riƙa son mu suna aikin alkhairi. Abu na huɗu, wannan zai sa ƙara cusa ƙauna tsakaninmu da 'ya'yanmu. Kana nuna musu in na mutu duk abin da nake muku nan, abin da nake buƙata ku yi min kaza, ku yi min kaza. Wa wassa biha Ibrahima, Ibrahima ko Ibrahimu? Ibrahimu banihi, domin shine fa'il marfu. Ina fatan kun fahimta. Shi Ibrahima a mazan uba ne ko ɗa ne? Uba ne. Amma wa ya wasiyar? Banihi, yawa ‘ya'yansa. Sannan wa? Wa Yaquba ko Yaqubu? Wa Yaqubu. Mana wa Yaqubu shi ma ya aikata irin abin da Ibrahim ya yi. Me ya ce? Ya bani ya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum am kuntum shuhada'a iz hadara Yaqub al-maut iz qala li bani ma ta'buduna in qala na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'il wa Ishaqa. Wannan fa su ne iyayen masu tauhidi din. Ina fatan kuna fahimta. Idan Allah baya son ɗayawa ubansa addu'a, wannan dalilan na shari'a sun zo? Kuma duk abin da Allah ya ce ayyan nan an yi zai amsa ko bai amsa? An ka cewa bai amsa, kai kuskure. Abubuwan suna da yawa da za mu karanta a wannan yar gabai. Ku yi haƙuri na dan faɗi da wannan bayanin, dan tsakanin da Allah akwai abin da yake buƙatar mu tsaya mu fahimta din da kyau. Uba yawa ɗa yawa mahaifinsa da addu'a, kai kuma mahaifi din kana da ka ɗora ubanka, ka ɗora ɗanka akan tarbiyya ta Alƙur'ani, sunnan manzon Allah. Wannan zai sa kuma alhamdulillah so da dama ana samun wata mas'ala da yau zaka samu duk majoritin gidaje in kaga 'ya'ya biyar suna zuwa makaranta, uwa ɗaya uba ɗaya, majority za ga iyayen mata sun fi tsayawa akan 'ya'yan su je makarantar islamiyya. Haka ne ko ba haka ba ne? To me yasa su kaɗai suke san Allah da manzon Allah? Me yasa iyaye maza ba su yi? Ya za ka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kullukum ra'in wa kullukum, sai manzon Allah ya ce mi warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. To kai baka tura yayanka makarantar islamiyya, ba ruwanka da san Allah da san manzon Allah, yanda za su karanci Alkur'ani su yi maka addu'a bayan ka mutu. Ba na tsammanin, astaghfirullah alazim wa atubu ilaihi, ba na tsammanin akwai wata hanya da ake sanin Allah da darajar mutane a duniya irin sama da hanya Alkur'ani da hadisin Annabi. Akwai hanyar da ta wannan? Babu. To idan ƴaƴanka ba san wannan ba, za a yi su san haƙƙinka? Wallahi ƴan uwa, wannan ayar tana da alaƙa da tarbiyya sosai. Wataƙila lokaci ba zai ba mu dama mu kammala ta akan abin da nake so ba, har ga Allah. Hakuri za ku yi, dole sai mun sake waiwayanta. Ko da sati mai zuwa ba ku ce malam ya karanta ta ba, amma ni dai akwai basuka da yawa a kaina. Domin nan mun zo ne wala ala anfusikum, wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum. An ce ku ci abinci a gidanku. A wannan ya kai mu ga masalar gidan matarka gidanka, gidan ƴaƴanka gidanka, gidanka gidan ƴaƴanka. Haka ne? To sannan sai mu biyo, ai na fassara muku dama fassarar ba ni gishiri in baka manda. Na biya ku ta wannan ɓangaren. Ko mutuwa na yi, bakku bi na bashin fassarar ɗaiɗaikun bakin kalmomin ayar. Abin da dai na yi alƙawari bayanin da zan yi. Insha Allah sati mai zuwa za mu ɗora a kai.
Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum. Shine addu'a. Duk abin da ya faru da mu ya kamata ya riƙa zame mana izina. Wato mun daɗe a Najeriya da wata mas'ala ta faru da mun fara addu'a za ga buƙata ta biya. Amma wannan karan addu'o'in sun kwanta. Me yasa? Bai kamata mu tambayi kanmu ba? Tsakani da Allah, alƙanutun da ake da a masallatai, me yasa yanzu ba a yin ta? Bai kamata mu tambayi kanmu bayan wa? Har kullum mu ji tsoron Allah. Ni na yi imani da Allah, da za a maido alƙanutu a masallatai, wallahi su matala waɗannan mutanen Allah ya fi ƙarfin su. Kada ku manta, ba mu fahim alƙanut cewa Allah ka kashe wani da wani. Waɗanda suka fitini al'ummar manzan Allah, Allah ga ka ga su. Kuma Allah ya ce mi? Innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Tunda Allah ya ce mu roke shi. Haka ni shawara ta nan, ya yan uwa, mu yawaita addu'a. Ita kanta gwamnatin bata zama daidai sai mun mata addu'a. Muƙaddara kai ne shugaba, ka ba waɗannan mutanen umarni cewa aje ai kaza, sun tafi ba ganin idan ka ba an yi kaza, an kawo maka rahoto an ce ga yanda aka yi. Zaka ce ba a yi ba? Kai an yi. Amma a ciki akwai kwarkwata, kwarkwata, kwarkwata a cikin kitso. An yi kitso da kwarkwata, kaga dole akwai matsala har yanzu. Sun haka ya uwa, ni ina ganin wannan kadiyar kawai a yawaita addu'a. Takardar da ke hannuna, wani bawan Allah yake cewa dan Allah ko me ya kamata mai sikila ya lizamta? Manganinsa na baya dai kamar na fahimci kamar godiya ce. To amma yake cewa me ya kamata mai sikila ya lizamta dan neman lafiya? Sikila tana da mataki daban-daban, ba ɗaya ba ne. Akwai mai sikilar da da ka ce mishi ya daina shan ruwan sanyi, ya daina bari sauro yana cizon sa, ka warkar da shi in ya kiyaye wannan kadai. Akwai mai sikilar da za ka ce masa dole ya riƙa kula da magani, mafi karanci kada ya sati bai sha magani ba. Na ɗaya kenan. Ya riƙa nesanta duk wurin da sanyi zai masa yawa a jikinsa, ya riƙa kasancewa cikin net. Don shi mai sikila matsalarsa sauro ma yana ƙara masa matsala fa. To wannan kenan. Akwai mai sikilar da yana da buƙatar a yanzu haka in ka kalle sai an ɗora masa jini, sannan an ɗora masa jinin, sannan kuma a ga wani magani za a ɗora shi a kai. Dan maganin da aka ɗora wancan mai sikila ba shi za a ɗora wancan ba, ko da na bature ba ma na musuluncin ba. Akwai wanda sikilarsa ta shafi jikinsa amma ba ta yi ƙarfin da take shanye masa jini ba. Akwai wanda da wuya ya yi wata 1, 2, 3 sai an ƙara masa jini. Kaga ai mataki mataki. To yanzu a nan me zan cewa wannan? Kun ga sai ku fahimci mata gana ta kullum nakan ce ita cuta kawai daga nesa baka cika faɗi ba sai an tsaya. Yanzu misali, alhamdulillah, sanadiyar karatun nan akwai waɗansu mutane masu daraja daga Zamfara, daga Kebbi, sun ki kira da a waya.